Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe.
Wannan shine makullin sirri, password, na kallon wannan fim ɗin. Idan ka zo ne daga website ɗin arewakallo.com ko kuma application ɗin Arewa Kallo. Wannan shine makullin sirri, password, na kallon wannan fim ɗin. Ga waɗanda suke son shiga tsarin biyan kuɗi duk wata domin a sa su a cikin WhatsApp group inda za su ringa samun sababbin fina-finai fassarar Hausa wanda mutum ba zai same su akan YouTube ba kamar yadda kuke gani. So duk wanda yake so ya shiga cikin wannan group ɗin zai biya kuɗi ne duk wata, za a sa lambar shi a cikin group ɗin da zai ringa samun su a cikin sauƙi ba tare da mutum ya sa password ba ko kuma ba tare da mutum ya sha wuyar neman su ba. Za ka ringa samun sababbi ingantattu a cikin wannan tsari na biyan kuɗi duk wata. Duk wanda yake son shiga wannan group ɗin zai yi mana magana a WhatsApp a kan lambar wayar mu kamar haka: +234 81 05 93 25 36. Za mu yi wa mutum bayani dalla-dalla akan yadda zai biya kuɗin a dukkanin inda yake a faɗin duniya da adadin kuɗin da zai biya. Sannan ga waɗanda suke son tsofaffin fina-finai ko kuma wani fim da suke nema, su ma za su iya yi mana magana su faɗi sunan fim ɗin da suke nema, insha Allah mu kuma za a nemo a tura a mutum, sannan zai biya kuɗi. So wannan tsari shine mafi sauƙi ga dukkanin wanda yake son samun sababbin fina-finai da tsofaffi fassarar Hausa wanda babu su a YouTube a cikin WhatsApp ɗinsa a cikin sauƙi. Idan kana zaune a Libya ko Niger ko Najeriya ko Algeria ko Saudiya ko Cote d'Ivoire ko Ghana, duk ƙasar da kake a faɗin duniya, za mu gaya ma yadda za ka biya kuɗin a dukkanin inda kake a faɗin duniya, sannan da farashin kuɗin. So ga waɗanda kuma ba sa son shiga tsarin group ɗin, za su iya faɗar sunan fim ɗin da suke so, za mu gaya wa mutum nawa zai biya a nemo a tura mai. So wannan tsari shine mafi sauƙi ga waɗanda suke son samun fina-finai fassarar Hausa cikin matuƙar sauƙi kai tsaye a WhatsApp ɗinsu ba tare da sun sa password ba a cikin hanya mafi sauƙi. So duk wani wanda yake neman fina-finai fassarar Hausa, in dai kana cikin wannan group ɗin za ka riga shi samu. So ana sa sababbi ingantattu, sannan kuma za ka iya kallo a kai, sannan za ka iya saukewa a kan wayanka a cikin matuƙar sauƙi kamar yadda kake gani. So duk wanda yake so ya shiga group ɗin zai yi mana magana a kan lambar wayar mu a WhatsApp, so za mu yi wa mutum bayani dalla-dalla kan yadda tsarin yake. Ku sauke application ɗin Arewa Kallo a wayoyinku ko kuma ku shiga website ɗin arewakallo.com domin samun ingantattun shirye-shiryen Hausa na nishaɗantarwa da ilmantarwa, wanda suka haɗa da fina-finai fassarar Hausa wanda ba a samun sa a YouTube, da littattafan Hausa da waƙoƙin Hausa, bidiyo da audio, mu sha dariya da labaran Hausa da dukkanin wani abu da ya danganci harshen Hausa na nishaɗantarwa, duka za ku iya samun su a cikin wannan application ɗin na Arewa Kallo ko kuma website ɗin arewakallo.com. So ga koyarwa kan yadda za ku yi kallo a cikin application ɗin Arewa Kallo ko kuma website ɗin arewakallo.com wajen kallon fina-finai fassarar Hausa wanda ake sa musu password. So da farko za ka shiga cikin application ɗin Arewa Kallo ɗin. Idan kuma kana amfani da wayar iPhone ne ko kuma kwamfuta, za ka iya shiga inda kake yin browsing a wayarka. Sai ka shiga ɓangaren nema, sai ka rubuta www.arewakallo.com. Ka gani? www.arewakallo.com. Bayan ka rubuta, sai ka danna alamar nema. Kana dannawa za ka ga ya buɗe ma website ɗin Arewa Kallo ɗin kamar haka. Idan kuma ta YouTube kake kallon wannan bidiyon, so za ka duba ƙasan wannan bidiyon, za ka ga wannan alamar, ita za ka danna. Bayan ka danna, kaga ta buɗe ma wannan shafin, so a nan farko za ka ga inda aka sa adireshin kallo, so sai ka danna adireshin. Kana dannawa za ka ga ya buɗe ma inda za ka shiga cikin browser wayarka, sai ka danna Chrome ko kuma ka zaɓi browser da kake yin browsing da ita. So bayan ka danna, ka ga ya buɗe ma irin shafin Arewa Kallo ɗin shi ma.
So komai iri ɗaya ne da abin da yake cikin application sannan da kuma website ɗin. Sai ka duba nan ƙasa-ƙasa, za ka ga jerin fina-finai nan kala-kala a shafin. Sai ka nemi fim ɗin da za ka kalla, sai ka danna shi. Kaga misali ne zan kalli wannan fim ɗin mai suna Sambaɗaɗɗe Full Fassarar Algaita. Kai ma sai ka zaɓi fim ɗin da za ka kalla, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, za ka ga ya buɗe ma wannan shafin kamar haka. Sai ka duba ƙasa-ƙasa, can tsakiya, a nan za ka ga inda aka sa sunan fim ɗin. Ka gani? Sannan a samansa aka sa makullin sirri. Ka gani? So kusan kowanne fim a wannan website ɗin yana da password ɗinsa wanda za ka sa kafin ka kalle shi. So wannan makullin sirrin da ka gani a saman sunan fim ɗin shine password ɗin da za ka sa ka kalli wannan fim ɗin. Sai ka rubuta shi a wani wajen ko ka haddace shi. Sannan sai ka danna sunan fim ɗin. Kana dannawa za ka ga ya buɗe ma wannan shafin inda za ka sa password ɗin. Sai ka rubuta makullin sirrin da ka ɗauko a baya a nan. Bayan ka rubuta, sai ka danna wannan alamar ta enter. Kana danna enter, za ka ga ya ƙara buɗe ma wannan shafin kamar haka. Za ka ga hoto ne a farko, sannan a ƙasan hoton za ka ga sunan fim ɗin. Sai ka danna sunan fim ɗin. Bayan ka danna sunan fim ɗin, za ka ga ya buɗe ma wannan shafin inda za ka kalle shi. Sai ka danna play sau biyu. Kana danna play sau biyu, za ka ga ya buɗe ma ka fara kallon fim ɗin ba tare da matsala ba. Ka gani kamar haka.
Ya lalace kenan. Sun iya yin fuska irin ta kamulai.
Shi kuma wannan yaron nawa so nake wakilci ƙasar nan tamu. Amma a cikin da'ira inda yake kai duka. Duk wani naushi da zai kai madadin.
Idan kuma so kake ka sauke fim ɗin, za ka duba can sama, za ka ga wannan alamar ta akwati da kibiya a cikinta, ita za ka danna. Bayan ka danna, za ka ga ta buɗe ma wannan shafin. Za ka ga an sa download anyway. Sai ka danna alamar download anyway ɗin. Kana dannawa za ka ga ya fara sauka akan wayanka. Ka gani kamar haka. Sai ka ba shi lokaci har ya gama sauka. So wani lokacin idan ka zo za ka yi kallo a wannan website ɗin, zai iya ce ma ba za ka samu damar kallo a lokacin ba, sai dai ka ƙara gwadawa zuwa can anjima ko gobe da safe. So wannan matsalar ta fi ƙarfi ne ga waɗanda ba su sa email address ɗinsu a kan website ɗin ba. So idan kana so ka sa email address ɗinka akan application ɗin ko website ɗin domin sauƙaƙa ma wajen kallo ko sauke abubuwa cikin sauƙi ba tare da matsala ba, so a nan sama za ka ga inda aka sa sign in, nan za ka danna. In ka danna, za ka ga ya buɗe ma wannan shafin. Sai ka rubuta email address ɗinka da password ɗinsa. Kana dannawa za ka ga ya hau kan application ɗinka. So duk lokacin da ka zo za ka yi kallo ko sauke abu, za ka yi shi cikin sauƙi ba tare da ya baka wata matsala ba. Sannan idan kana so, za ka iya komawa ta can baya inda aka sa zaɓin sauke a nan, ka sauke shi ta can. Ka gani? Za ka danna sunan fim ɗin da ke nan ƙasa inda aka sa sauke a nan. Bayan ka danna, za ka ga ya buɗe ma wannan shafin. A nan tsakiya za ka ga sunan fim ɗin da alamar download. Sai ka danna sunan fim ɗin. Kana dannawa za ka ga ya fara sauka a kan wayanka. Ka gani ya fara sauka. Shi ma sai ka ba shi lokaci har ya gama sauka.
Wannan ita ce koyarwa dalla-dalla kan yadda za ka iya kallo ko sauke fina-finai fassarar Hausa a website ɗin arewakallo.com ko kuma application ɗin Arewa Kallo cikin matuƙar sauƙi. So kada ka manta, za ka iya shiga website ɗin www.arewakallo.com ko kuma website ɗin www.arewavip.com ko kuma website ɗin www.arewatrending.com. So a cikin waɗannan website ɗin duka za ka iya samun fina-finai fassarar Hausa wanda babu su a kan YouTube. Za ka iya samun su ne kawai a cikin wannan website ɗin da na karanto ma kamar haka. So sannan idan kana so kuma, za ka iya sauke application ɗin Arewa Kallo ko Arewa Trending akan wayanka ta yadda zai sauƙaƙa ma wajen samun komai cikin sauƙi ba tare da matsala ba. So idan kana so ka sauke application ɗin, shi ma ga yadda za ka yi. So farko za ka shiga zuwa website ɗin www.arewakallo.com. So bayan ka shigo cikin website ɗin, za ka ga ya buɗe ma shafi kamar haka. Sai ka duba can ƙasa, can ƙasa. So ka gani a nan wajen za ka ga inda aka sa sauke application a nan. So nan za ka danna. Kana dannawa za ka ga ya buɗe ma wannan shafin. So ka gani a nan tsakiya an sa sunan application ɗin. So sai ka danna sunan application ɗin, shi ma za ka ga ya fara sauka a kan wayanka. Sai ka danna wannan alamar. So kana dannawa za ka ga ya fara sauka a kan wayanka, sai ka jira har ya gama. So bayan ya gama sauka, sai ka danna alamar install, sai ka yi installing ɗin shi a kan wayanka. So ka gani bayan ka yi installing ɗin shi, ka gan shi a kan wayanka. So za ka iya danna ka buɗe shi kai tsaye ka shiga cikin website ɗin arewakallo.com ko kuma arewavip.com ko kuma arewatrending.com. So za ka iya shiga kai tsaye ta hanyar amfani da wannan application ɗin da ka sauke. So wannan ita ce koyarwa dalla-dalla akan yadda ake amfani da website ɗin arewakallo.com ko kuma arewavip.com ko kuma arewatrending.com wajen kallon fina-finai fassarar Hausa wanda babu su a YouTube a cikin wannan website ɗin cikin sauƙi. A cikin wannan website ɗin na arewakallo.com ko kuma arewavip.com ko kuma arewatrending.com da akwai fina-finai fassarar Hausa wanda akalla sun kai guda 2,000 wanda babu su a kan YouTube. Dole sai ka shigo cikin wannan website ɗin na Arewa Kallo ko Arewa VIP ko kuma Arewa Trending za ka samu damar kallon su a cikin matuƙar sauƙi. So don haka ga koyarwa nan dalla-dalla akan yadda za ka iya amfani da website ɗin wajen kallon fina-finai fassarar Hausa masu password a cikin sauƙi.
Lakshmi, amma ayyukan ki san ba su yi ba.
Ya dai anti, me kike faɗa haka?
To da me zan faɗa? Ki shigo majami'a ki cire kaya kina ɗauke ɗauke dan yanar gizo tur. Ke